Nan da kwana kaɗan in Allah ya yarda jam'iyyar mu ta APC ta ce a Kano, muna mata fatan alkhairi, muna ma duk 'yan jam'iyyar mu fatan alkhairi. Kowa ya je ya yi wanki, ya yi guga, ya ajiye kayan da zai yi celebration in Allah ya yarda. Niyyata ta siyasa ita ce tana nan, ita ce ta sa na shiga siyasa. Ko na ci zaɓe ko ban ci ba, ba abin da zai canza ya Zaura. Babu wannan ba zai canza ni ba. Idan zan shiga zaɓe sau 1000 in ban ci ba, ba abin da zai canza ni. Idan kuma na ci shine jama'a za su tabbatar da cewa to Zauren nan abin da yake faɗa haka ne, don ƙarawa zan a kai. Nawa nake ɗiba nake yi, abin da nake so, abin da nake nema in yi shine in samu damar da zan ƙara akan wanda nake yi. In Allah ya kawo ta za a yi, kuma lokaci zai yi, amma babu wani abu da zai canza da matsayi a gwamnati, babu matsayi a gwamnati, mun ci zaɓe, ba mu ci ba, ka zaɓe mu, ba ka zaɓe mu ba, wallahi sai mun tallafa maka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Farko ku kanku 'yan jarida, ina muku barka da wannan lokaci. Al'ummar jihar Kano da ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya, ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda kika yi magana, ko wani irin bayani ko koke za a ma mutane a daidai wannan lokaci, musamman haƙuri wanda musamman kowa yake ji a jikinsa a daidai wannan lokaci. Babu abin da za mu ce ma al'umma sai dai a ci gaba da haƙuri da addu'a da kuma yi ma gwamnati fatan alkhairi. Dukkan matakai na gwamnati, kowa ya san cewan sabuwar gwamnati ce, gwamnati ba ta daɗe ba, gwamnati na tsare-tsare, na shirye-shirye na kyautata ma al'umma na kuma yin ayyuka da al'umma za su ji daɗi. So ina ganin a daidai wannan lokacin babu abin da ya rage ko kuma babu abin da al'umma ya kamata su yi illa yi ma gwamnati fatan alkhairi da kuma yi mata addu'a. Ubangiji Allah ya karkato da hankulan jagorori na gwamnati kan al'amura na al'umma daga kyan kyautata musu da kuma yi musu ayyuka da za su taimaki ƙasa da jama'ar ƙasa gaba ɗaya. Ina ganin mu ɗan ƙara haƙuri a daidai wannan lokacin. Na tabbata na san jama'a suna ji a jikinsu, tunda mu muna tare da jama'a kullum, muna fama da su, muna jin koke-kokensu. Dukkan al'amura na jama'a a yanzu a cikin halin da ake ciki, ana cikin wani yanayi, sai dai mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a ma gwamnati. Ubangiji Allah ya taimaki gwamnati kuma Allah ya sa ta jiɓanci al'amuran al'umma.
Wataƙila idan za mu so ka ƙara akan wannan shine batun da al'umma su ne bata sauya zani ba, haka suke tunani. Muhammadu Buhari ya zo ya yi shekara 8, abin da ake zato ba a samar ba ga misali a ɓangaren mutane sai ma rufe boda da aka yi da ake ganin ya ta'azzara harkoki na tsaro musamman a nan arewacin arewa. Ana ganin shi Ahmad Bola Tinubu in ya zo, kamar yadda muka ji mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na faɗa a wancan lokacin cewa lallai za a ga sauyi hatta a ɓangaren yanayi na abinci ga misali. Kana daga cikin na gaba-gaba da wannan gwamnati kusan ko kuke girka mata murhun da take kai a zaune, kana jikin gwamnatin nan a Kano an yi magana muna kallon ire-iren ku ga misali. Me kake jin gwamnati za ta yi nan ba da daɗewa ba saboda mutane su ɗan samu sassauci a ɓangare, saboda farashin abinci ya hau, komai ya riga ya hau, kuɗin mai gashi bankin duniya na cewa a ƙara ma ya koma 750, wannan shine abin da ya kamata, amma ita gwamnatin ga tana cewa a'a tsaya a haka saboda a san halin da al'umma ake ciki. Bayan wannan me kake jin za ka iya gaya mana saboda mu ɗan samu sassauci a ranmu mu talakawa?
A har kullum duk sanda aka samu canji ko sauyi na jagoranci ko gwamnati, gwamnati sabuwa idan ta zo akwai abubuwa da za ta fahimta na al'umma. Kafin ta shigo akwai abubuwa da ta karanta da ta ƙudura niyyan cewa in ta zo za ta yi aiki a kansu ko kuma za ta Kawar da su ko ta samar da su wanda jama'a suke buƙata, wanda kuma suke ganin cewan ba su da amfani ko kuma suna addabar jama'a za a kau da su, a kawo wanda za su amfani al'umma. Wannan gwamnati ina ganin ba ta yi kwana 200 ba in ban yi mistake ba. So idan da irin muka duba irin ajandojin da gwamnatin ta zo da shi, misali zan baka a baya don gaggauta kawar da ƙunci da al'umma suke ciki, an ce an raba palliative na abinci duka state na Najeriya, wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da. Kowanne state an bata biliyan 5 don ta tallafa ma al'umma a rage raɗaɗin da ake ciki. Sannan akwai tsari-tsari na gwamnati wanda aka ci gaba da yi, musamman ɓangaren taimakawa mutane. Akwai conditional cash transfer wanda ni kaina na kawo a Kano, yanzu slot ya fi sama da mutum 30,000. An karɓi account ɗinsu, an rubuta sunayensu, kuma za su fara samun kuɗaɗe da sauransu. Wannan tsari ne na sabuwar wannan gwamnatin da ta zo da shi wanda jama'a za su mora, za su amfana. Kamar yadda na faɗa da farko, akwai buƙatar a ɗan yi haƙuri kuma a yi addu'a. Tunda gwamnati dai Allah ya kawo ta, ta shigo. Kuma cikin ikon Allah muna sa ran sai mun yi shekara 4, wannan gwamnatin za ta yi shekara 4 idan Allah ya taimaka da kuma maimaitawa idan ta yi ayyukan da zai daɗaɗa ma al'umma. Mu don burinmu al'umma, a daɗaɗa ma al'umma, a yi abin da zai kyautata ma al'umma, abin da zai ciyar da ƙasa gaba da al'ummar mu gaba. Saboda haka shi muke so, kuma muna fatan insha Allahu wannan gwamnatin, ni a matsayina na iya Zaura ina mata kyakkyawan zato, na tabbata za ta jiɓinci al'amuran al'umma, na tabbata za ta kai al'umma gaci, za ta kai ƙasar gaci, za kuma ta yi ayyuka da jama'a za ta faranta ma al'umma.
Zato. Honorable Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, watakila a bisa al'ada da muka sani ta siyasa, sanda aka ce mutum ya yi takara ko kuma lokacin siyasa ya yi, za a ce lokacin kaka. A gama kakar kowa sai ya fashe sai ya tafi. Gashi an cinye kakar, an gama kakar, har yau ana jin ka kuma ana bibiyar ka. Wataƙila za a ɗauka za a nemi ka kai ma a rasa tun bayan da aka ce an gama takara kuma ba a samu nasara ba har aka kai an tafi kotu da makamantansu. Me ya ja hankalinka ba a neme ka an rasa ba, an tafi an ɓace? Ka san da an dare an tafi.
To,
Sai kaka ta zo.
Salamatu, in baki manta ba, na'am. To ai abin da ya ja hankalina har yanzu aka ji ni, ina gaya wa al'umma ni shi ya jawo hankalina cikin siyasa gaba ɗaya. Ba magana ce ta yanzu ba. In kika duba 2019 na yi takarar gwamna a jam'iyyar APC, sorry, a jam'iyya ta GPN. Ana gama zaɓe, satin da aka gama zaɓe muka sha kaye, ba mu ci zaɓe ba, ba mu samu komai ba. A satin ma muka ci gaba da jiɓanta al'amuran al'umma. Abin da ya canza a ciki, kullum ina gaya ma jama'a kowa yana da niyyarsa ko kuma burinsa na shiga siyasa. Wani ya shiga don ya azurta kansa, wani ya shiga don al'umma, wani ya shiga don ya samar da wani abu da yake burin ya ga an yi, ya bar legacy cewan shi ne wane wane ya yi siyasa don wannan abu. To ni siyasa ta ina gaya ma kuma duk wanda ya sani ya san dalilin shiga na siyasa, kuma shi ne dalilin da ya sa kin ji an gama yanzu kin magana.
Ai shi ne muke kuma har yau ana jin amanka.
Ba kuma zaɓe muka ci ba. Kuma mun ci gaba ana jin amon, kuma amon nan da ake ji wurare daban-daban daban. Kullum. Saboda haka niyyata ta siyasa ita ce tana nan, ita ce ta sa na shiga siyasa, ko na ci zaɓe ko ban ci ba, ba abin da zai canza AA Zaura. Babu wannan ba zai canza ni ba. Idan zan shiga zaɓe sau dubu in ban ci ba, ba abin da zai canza ni. Idan kuma na ci shine jama'a za su tabbatar da cewa to Zauren nan abin da yake faɗa haka ne, don ƙarawa zan a kai. Nawa nake ɗiba nake yi, abin da nake so, abin da nake nema in yi shine in samu damar da zan ƙara akan wanda nake yi. In Allah ya kawo ta za a yi, kuma lokaci zai yi, amma babu wani abu da zai canza da matsayi a gwamnati, babu matsayi a gwamnati, mun ci zaɓe, ba mu ci ba, ka zaɓe mu, ba ka zaɓe mu ba, wallahi sai mun tallafa maka. Sai mun tallafa ma jihar Kano, sai mun ma al'umma, ko ba ka so ko kana so, sai ka mori ayyukan da za mu yi na jama'a. In kai baka mora ba, ɗan uwanka ya mora, ba don kai muka yi ba. In baka yi ba, wataƙila mahaifiyarka ta noma ko mahaifinka ya nema ko ɗan uwanka mu taimaka masa. Abun al'umma, abun jama'a na jama'a. Taimakon al'umma kowa haka Allah yake yin mutum. Ko da mulki ko babu, ni ba mulki ne yasa nake yin al'amura.
Tunda ban san shi ba, ban kuma taɓa yin sa ba, ban kuma riƙe wani matsayi ba. Inda na taɓa riƙe wani matsayi nake son in koma don in sake jin daɗin wannan matsayin nake yi, sai a ce ai wannan so yake ya koma shi yasa yake ban ba. Shekara da shekaru inda don matsayin nake yi, ni ma sai in laɓe yanzu sai lokacin kamfen ya taho sai in fito in ya rage wata kaɗan sai in kama yi. Babu. Daga nan har a kai lokacin zaɓe sai dai a ji muna ƙara yin al'amuran na taimakon jama'a. Kuma duk wanda yake jihar Kano, ba ma Kano kaɗai ba, duk wanda ke Najeriya, wannan gidauniya ta AA Zaura Foundation tana taimaka masa. Ko a Abuja, hatta hukumomi na gwamnati muna taimaka musu. Muna kai musu gudunmawa wanda muka san za mu iya. To saboda haka wannan ba batu ne na siyasa ba. Mun gama batun siyasa mun ajiye shi a gefe. Wannan batu ake, al'amari ake na jama'a, na jiɓanta al'amuran jama'a. Akwai marasa lafiya, akwai masu buƙatar abinci, akwai masu buƙatar kuɗin gidan haya, akwai masu buƙatar kuɗin makaranta, akwai masu buƙatu daban-daban. A kullum wallahi wannan wayata yanzu akawun da ke ciki ya fi akawun na mutum 10,000. Ban san su ba, wasu ma ban san inda suke sai dai mu ga akawun. Wasu za mu ba da kuɗi mu ce a aika musu. Ba sai mun san mutum. Siyasa ce? Babu siyasa a cikin al'amarin. Wannan ba za mu daina ba, sai dai mu ci gaba. In kuma Allah ya ba mu dama sai mu ruɓanya mu ƙara yin double a kan abin da muke yi. Shi ne tsarin. Mutum ko ya yarda ko bai yarda ba, babu siyasa. Lokacin siyasa in ta zo hakika za mu fita mu yi kamfen, mu nemi yardan al'umma. In sun yarda sun zaɓa sun zaɓa. Ko su yarda sun yi ba, ba za mu daina abin da muke yi ba. Wata rana ma lokaci zai zo Zaura ba lallai ne ya tsaya takara ba. Akwai abin da zai rage ne? Babu. Babu abin da zai rage. Harkokina na kasuwanci ina yi. Harkokina na duk abun da kika sani da shi na dogara ba harkar siyasa ba. Saboda haka a tsari irin wannan babu siyasa a ciki. Tsari ne na taimakon al'umma kuma muna kansa in sha Allah.
Wataƙil abin da yake ba Salama mamaki shine ko dai nonon baka gama sha ba na siyasar aka yaye ka. Da yawa daga ciki mun san halayen abokan hulɗa. Idan lokaci ya tafi na kakar abar, to shi kenan kuma an yaye, sai kuma Allah ya kai mu wani zamanin.
To ai
Muna ganin kacici-kacici yanzu a manyan gidajen rediyo a Kano, ana cin shinkafa, taliya, man girki, mayuka da sauransu mutane ake bawa ko sun san amsar wasu lokuta, wani kuma za a duba a ga halin ma da yake ciki a tallafa masa. Muna ganin sabon shiri yanzu da ake shiri na baiwa 'yan makaranta abin hawa, wanda kowa ya san halin da ɗan makaranta yake ciki. Babban ƙalubalen da ke gabansa shine batun keke da zai je makaranta. Shi yasa suke neman lift a gefen hanya wanda ake lalata da yawa daga cikinsu. Wannan wani abu ne da za a iya cewa kenan bai da jiɓi da siyasa, duk da cewa AA Zaura a Kano ya fito ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne, za a ga wannan kamar hira ce.
Wataƙila Gazali duk wanda ya san Zaura ko ya sani misali sani na hakika. Na fara siyasa ko na fara tsayawa takarar siyasa shekarar 2019. Harkana na al'umma ko kuma na taimakon jama'a ya wuce ya kafin shekara 2019, na fi shekara 10 ma ina yi. Ba siyasa ba maganan cikin siyasa. Na yi ayyuka da dama na tallafa ma al'umma wanda suka shafi ruwan sha da makarantu da sauransu, ba ma iya Kano State ba. In ka tafi Kaduna, in ka tafi Abuja, in ka tafi har Katsina, in ka tafi Jigawa, in ka je Kogi, duk aka samu ayyuka da aka yi na taimakon jama'a wanda ya shafi harkar ilimi da rayuwar al'umma. Siyasa ne? Shugaban ƙasa nake nema? Ba shugaban ƙasa nake nema ba. Abin da ya sa na fi karkata a Kano yanzu wajen tallafa wajen al'amuran al'umma shine jihata, ita ce gidana, ita ce cibiyana, a nan nake kuma nan na fi sanin damuwan al'umma. Amma har yanzu har gobe ana yin al'amura na taimakon al'umma na wajen Kano. Sannan maganan kacici-kacici da ake yi ana taimaka ma al'umma da kayan abinci, wani tsari ne da muka fitar da shi don abincin ya kai ga mabuƙata. Ba wani abu ba ne, ba siyasa ba ce. Idan siyasa ce sai mu ce a wannan kayan abinci a raba ma 'yan jam'iyyar mu ta APC ko a raba ma mutane kaza ko kuma wanda suka yi kamfen da mu. Duk wani ɗan jam'iyya, kana APC, kana PDP, kana NNPP, kana Labour Party, kai ko baka komai ka kirawo waya In ka ci buhun shinkafa ka je ka sunguma ka kai gidanka. In ka ci taliya ka je ka ɗauka ka kai gidanka. Har cewa ma na yi da alƙalan nan, idan mutum ya bugo waya in bai samu ya ci tambayar ba, don kada ya tafi a haka, a ɗau taliya, a ɗau mai da magi a bashi don wayar da ya bugo shi ma ya rage.
Saboda wayar da ya bugo, ya kashe kuɗi.
Akwai tsari da yanzu in sauke kayan abincin nan kayan mun daɗe muna yi. Mun daɗe muna saukewa baya kaiwa inda ya kamata.
Inda ya kamata.
Yanzu in sauke kayan abincin nan kai wani sai ya ɗau buhu 10 shi kaɗai, wani ɗaya ya ɗau katon 10 shi kaɗai. Su masu gabatar da shirin nan su kansu da tsarinsu ba su kuma sa hannu sun ɗau wannan sun ba wani daban ko sun so wani sun ba shi daban, a'a, ko su ba wani lamba ko ga tambayar da za a yi gobe ka kirawo ba. Tsakani da Allah suke harkansu. Baka kuma ka nemi ka je ta bayan fage ka ce da Allah ba ni buhu ɗaya ko katon ɗaya, wallahi ba za su baka ba. Sai ka kirawo an tambaye ka ka amsa sai su baka. To kaga tsari ne da aka yi wanda duk mai buƙata in ya buga. Kuma ayyukan nan da suke tambayoyin nan da ake yi ayyuka ne ga su nan birjik da muka yi. Wasu ma al'umman ma ni kaina in an yi wata tambayar ma ayyukan ma na manta abin da aka yi. Sai dai in ji an faɗa. Zan tuna a ashe an yi abu kaza lokaci kaza. Sannan tsarin 'yan makaranta kuma da ka ji za mu fara na wato spelling competition. Shi ma tsari ne wanda aka aiko min da yanda 'yan makaranta in an tashi suke tafiya a ƙasa. Wanda abu ne ba manta ba, ni ma na yi. Na san yadda muke biyo hanya da jama'a da yawa da sauransu. Shi ya sa muka fito da wannan sabon tsari wanda kashi na farko za mu raba kekunan hawa ga 'yan makaranta. Za mu fara da guda dubu, da za mu fara da guda, sorry, 200. Daga nan har mu kai kashi na biyu, mu yi sama da haka har mu kai 1000. Suna nan muna da mun tanade su kuma mun fitar da tsarin za a fara wannan shi ma. Ɗan makaranta zai bugo a tambaye ka ka yi spelling kalma kaza. In ka ci, ka zo ajiye sunanka lokacin da za mu bayar da kaina zan zo in ba da waɗannan kekunan hawa ga dukkan wanda ya ci wannan tsari. To tsari ne na taimako. Shi taimakon kana son abu ya kai ga al'umma sai ka fito da wani tsari wanda lallai mabuƙatan ne za su. Kaga wanda ke da keken hawa ba sai ya sake bugawa yana nema ba. Mai abinci a gidansa ba sai ya ɗau waya ya buga ba, amma duk wanda ka ji ya buga yana da buƙata. Ba kuma a ma san daga ina yake ba, sai ya bugo wayan za a san ina yake sannan ya ci a zo ya karɓi kayan abinci. Ka fahimci tsari? To wannan tsari ba tsari ne da muka ɗauko don a daina ba, ba tsari ne na siyasa ba. Yanzu dai ba yaƙin neman zaɓe muke yi ba.
Kaka ta tafi.
Ba kuma kakar zaɓe ta tafi. Ba kuma lallai ne ma wani kakar zaɓen ya iya Zaura ya tsaya zaɓe ba. Wataƙila ma a neme ni an tafi kuma shi kenan bana nan. In kuma wanda suka sake wanda muke yi domin su sun sake dawowa sun ce a lallai sai mun yi don su ɗin ai. Amma wannan tsari ba za a daina shi ba daga nan har a zo wata siyasa a kuma wucewa a tafi wata. Babu wani maganar tsari dainawa. Sai dai mu fito da wani salon na taimakon al'umma. Na magani ma muna so mu fito da shi. Ko da ke duk da haka ma yanzu a gidajen rediyon ku muna ajiye kuɗin magani, ko babu a gidan rediyon ka? Ke ma akwai a gidanki.
Akwai a gidan.
Saboda haka kullum muna ajiye kuɗaɗen taimaka ma al'umma masu neman kuɗin magani, masu neman kuɗin makaranta muna yi. Babu tsari, ba siyasa ce yanzu ba.
To, masu sauraron mu, kada ku manta muna tare da Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗaya daga cikin jigajigai ko kuma jigajigai a jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar GAPN, kazalika tsohon ɗan takarar sanata a Kano ta tsakiya a jihar Kano a jam'iyyar APC, kuma mun ci kusan minti 30 da shi a wani wannan lokaci. Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ko a jiya an cika ƙaddamar da titi a ƙaramar hukumar Ungogo. Wataƙila al'umma suna ganin ƙaramar hukumar Ungogon nan ana ganin kamar kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, sukan lashe ayyuka da dama daga gurinka. Akwai aiki aka kai katifin asibitin Bela, akwai police station, sukan lanƙwame ayyuka da dama daga gurinka. Kar a ɗauka kowane tsuntsun kukan gidan nasu yake yi, ta goma shi yake tafiya, ko ba haka ba ne abubuwan suke? Kuma ana ganin aikin kamar su ƙaddamar da shi wannan titi. Kana cikin jam'iyyar APC a ƙasa, daga can aka samo shi daga sama ko kuma a'a raɗin kanka ne ka ce bari ka misali?
To alhamdulillah, shi na farko tambayan ki ta ayyuka da gida yake lashewa. Kamar akwai wani bature, akwai wani kalma da bature ya ce "Charity begins at home." In kin duba Zaura a ƙaramar hukumar Ungogo take. Sannan Duk abun da kika ji na lissafa ina yi, sai da na faro shi daga gida Zaura, sannan ya zo ya watsu cikin gari, ya fito daga local government, yanzu ya shiga ko'ina. Saboda haka duk sanda ayyuka za mu yi, mukan faro su daga gida, sannan mu shigo da su daga local government ɗinmu. Za mu shigo da su cikin jihar mu ta Kano su ko'ina. Kuma wataƙila ma inda kike faɗa ɗin, akwai local government ɗin da a cikin jihar Kano sun fi Ungogo mora da yawa ayyuka.
A yanzu haka?
A yanzu haka ɗin da yawa. Su wanda suke tare da ni ake ta gabatar da ayyukan sun sani. In kuma zauna za a yi keke da keke, sai ki ga an lissafo ko wata local government ɗin ta yi kunnen doki da Ungogo ko ma ta wuce Ungogo. Haka yake. Don duk abubuwa, al'amura, abubuwa na jama'a ko ina hankalinmu yana kai ana yi. Sannan shi wannan titi da ke magana wanda zai tashi daga wani gidan mai da ake Challawa zuwa asibitin Bela.
Challawa daga Zuwa asibitin Bela.
Wannan ba aikin gwamnati ba ne. In kuma gwamnati ne ta je ta yi.
Da ƙashin kanka.
Na aikin kaina.
To ai kusan Gani da fadar shugaban ƙasa.
To ai ni ba ni da wani mukami a gwamnati da fada za ta ban kuɗi ta ce in zo in yi aikin gwamnati.
Kun samu kwangilar.
A kwangila ni ban taɓa yin ta ba ma, balle in je in nema in yi. Ban taɓa kwangila ko ta cokali ko ta siminti tun da nake a rayuwana. Ban taɓa yi ko ƙwaya ɗaya ba kwangilar gwamnati, ban kuma yi aikin gwamnati ba. Duk inda kika ga na yi zuffa ta ce gumina ne na je na samo na zo na ba na yi aiki. Saboda haka wannan aiki da zan yi na hanya daga gidan man Challawa zuwa asibitin Bela, kuɗin aljihun 'yan Zaura ne, babu kuɗin kowa, babu wata ƙungiya a duniya ko a Najeriya ko gwamnati ko wani da ya ba da kuɗi a zo a yi, ni ne na sa a zo a yi. Kuma tun da muke kamfen na ma 'yan yankin nan alƙawari cewa mu tsaya, in Allah ya ba mu dama za mu yi wannan hanya, za mu gyara hanya. To a yanzu ma alhamdulillah, Allah akwai damammaki da yake ba mutum. In bai baka daman mulki ba, in ya baka dama ta harkan kasuwancinka kuma kana da niyya, sai ka zo ka yi. Ita ce a niyyata, ya ban dama ta harka na kasuwanci, ban samu daman gwamnati ba. Aiki mun ƙaddamar da shi, gobe kuma za a fara. Za kuma a yi shi a zuba ƙasa, a dandaɓe hanya, kowa ya bi. Da wanda ya zaɓe ya Zaura da wanda bai zaɓe shi ba, kowa ya bi hanya. Amma dai ya kamata jama'a su gane shi kukan kurciya
Jawabi ne.
A yanzu 'yan yankin ai sun gani a jikinsu. Ni jiya na bi hanya tangal-tangal da na shiga kafin in kai gida. Hanyar da za ka wuce ta a minti 5, 10, ka wuce ta minti 30 kana tafiya. Tangal-tangal haba. Kuma sannan 'yan yankin nan kun san da matsalolinku, kun san da su matsalolin nan. Yanzu in kika tashi daga nan wurin kafin mutum ya kai asibitin Bela, hanya ce fa ta asibiti, babban asibiti a Kano. Babban asibiti a Kano. Amma in an ɗau mara lafiya kafin a kai shi nan, wani ma sai ya mutu saboda wannan yanayin hanya. Saboda haka ba aiki ne na gwamnati ba, aiki ne daga aljihun 'yan Zaura, daga gidan 'yan Zaura kuma za a yi. An fitar da kuɗi kuma za su fara. Wataƙila sati mai zuwa ma an gama lulluɓe hanyar nan. Lumi in kika tafi minti 5 kina Bela.
Ka yi magana a kan batun cewa za a iya samun ƙaramar hukuma a Kano da za ta iya kankan da Ungogo. Wani sai ya ga ka gina police station, filayen makabartu, filaye na nishaɗi, ga katifu da aka yi.
Ga katifu na asibiti.
Eh, wani sai ya ce to dai ko irin abun nan ne wataƙila da Bahaushe yake cewa wai ko da naka kaso na gida. Ga misali wani sai ya faɗi haka bayan harkoki da suka shafi sufuri, ce ka ƙarfafa gwiwar mutane da yawa kan sana'o'insu a wannan ɓangare, tunda akwai manoman rani a ciki da yawa na waɗannan mutanen. Ga batun magunguna a baya an fara shi, nasa akwai batun harka ta malaria. Ya ake ciki?
To ai Gazali, ga akwai ayyuka a wasu local government da dama. Wasu ayyukan ma ba ma magana aikin Kano ta tsakiya ba. Akwai ayyuka da aka yi na gine-ginen makarantu. Wasu ma ana nan ana yi. In ban man yanzu wannan maganar da kai ma ta tuna min wata makaranta ta Islamiyya da muka je muka saya musu fili a hanya a nan Bunkure Local Government. Muka ɗora foundation za mu yi. To ka ga wannan mun sayi fili za kuma mu gina musu. Ba ma a Kano ta tsakiya take ba, Bunkure can Kano ta kudu ne. Nan ma aiki za mu ci gaba da wannan aikin kwanan nan don mu kammala makarantar Islamiyya. Makarantar yara su ci gaba da karatu a ciki. Sannan ga transfomomi na wuta da aka rarraba. Local government da dama sun yi. Nan ma cikin Kumbotso mun yi aikin wuta.
Unguwar Kato. Ka ga nan ba Ungogo ba ne. Sun mora, mun kai transformer, mun ja musu wuta tun daga wajen, ba zan iya tuna mita nawa ba, ya fi 200 meters da pole wires da sauransu ga rijiyoyi. To saboda haka kuma makabartun da kake faɗa, local government da dama mun saya da yawa, unguwanni da yawa. Ba ayyukan da yawa na manta su da yawa, ba zan tuna su ba don abin yana da yawa.
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, watakil mun yi shirye-shirye da kai da dama tun kafin yaƙin neman zaɓe. Ana ga tun kana GPN ma mun yi programs da dama da kai, har ka shigo APC har Allah ya kawo mu wannan lokaci. In ban manta ba, kullum burinka kana maganar matasa, matasa, matasa. A samu abin yi, shaye-shaye a kakkaɓe a daina da makamantansu. Kusan na ga kamar abin yana damunka a wancan lokaci. Duk program da muka yi kana yawan ambatan matasa. Cin Allah ya baka dama ga abin da za ka yi a juya, amma shaye-shaye a yanda za a yi. Wannan kacici-kacici da ka fito da shi cewa kai na magidanta. Ina ka bar waɗancan matasa? Ina me wani tanadi kai musu? Ba ka manta da su ba?
Ban manta da su ba. Ai kamar yadda na faɗa a baya cewa kwanan nan ko sati 2 ba a yi ba cikakku, mun ɗebi sunayen matasa sama da suna 20,000 a jihar Kano don a sama musu, don su dinga samun wannan masarufi da gwamnati za ta dinga bayarwa 25,000 zuwa wata 6. Zuwa muka yi muka kurɗa, muka shiga muka fita muka samo don matasa a jihar Kano. Sannan akwai damammaki da yawa wanda su ma matasa muna nan muna aiki a kansu kuma za mu fito da su. Musamman in kika duba wannan batun kekuna ma ai matasa ne za su samu, ba magidanta ba ne. Abin da ya sa muka fara da kan magidanta, su suke fi ji a jikinsu, su suke da ɗawainiya ta iyali da sauransu.
Eh, magidanta.
Shi kuma duk inda aka zo harka ta abinci farko da magani su ne a gaba. To shi ya sa muka faro ta kan wannan, kuma matasa ma suna da nasu tagomashin da za su mora da yawa.
Ai a baya ma ka raba kekunan ban manta ba.
A yanzu ma zan raba wasu da yawa.
Me yasa sai kacici kacici tunda a baya ba kai kacici kacici ba?
Abin da ya sa na ce maka za a yi kacici kacici domin mabuƙatan su ba mu san yanzu misali in ka ce za ka raba sai ka je ka ba wani ma yana da kekuna biyu ko uku. Amma yanzu in ka ce ga lamba wanda ke buƙatar keke ɗan makaranta ya bugo a tambaye shi a sunan makarantanka ya faɗa, ajinka nawa ya faɗa. Ai ɗan makaranta ne kuma an san mabuƙaci ne yana buƙatar keke.
Ka san a baya ka ce akwai sana'o'in hannu ko kuma da wannan shaye-shaye.
Na'am. Na'am.
Yanzu za ka yi waɗannan matasa wani lokaci ba maganar keken alal misali ba. Ya za a kakkaɓe rashin abin yi ɗin?
To Salamatu.
Kana ta inganta tunaninka a wani lokacin da kake kan kamfen da kafin ma kamfen. Kana ta tunanin masu ma'ana mutane sun ji ka. Za ka ta inganta rayuwar matasan nan sun fi yawa ma a jihar Kano. Marasa abin yi da shaye-shayen nan.
Yanzu a baya mun koya wa wasu da yawa sana'o'i.
Eh, ai shi ne.
Bayan mun koya musu sana'o'i mun ba su jarin yin sana'o'insu. A yanzu kuma muna ƙoƙarin mu sake dawowa mu koya musu sana'a, mu ba su jari. Duk da ba mu da muƙami na gwamnati ko wani matsayi a gwamnati, mu shiga mu fita mu ga ta inda za mu samo musu wani abun yi ko wasu ayyuka, wasu ofa a gwamnati. Wanda kwanakin baya ma mun samo musu ofa na ayyuka, wasu suna can suna aikinsu a Abuja, wasu suna custom, wasu suna ɗan sanda, police, wasu suna civil defense ga suna.
Aiki.
A yanzu ma haka muna yi kuma za mu samo ofa da yawa wanda za mu taimaki al'umma da ita a jihar Kano. Wannan.
Ta yi da yake ce magana kan harkar matasan nan, a baya ka yi wani tsari na matasa da ke fama da shaye-shaye wanda ake iya taimakawa rayuwarsu ta fuskar juya tunaninsu domin su yi tunani da sauran al'umma, su jera da sauran al'umma.
Na'am.
Wannan shine babban abin da yake damun ƙasashen duniya, hatta ƙasar Amurka.
Na'am.
Ta yi magana akan shan fentanyl ɗin nan da yake kashe matasa da yawa, wanda ya riga ya shigo mana nan gurin ya zama annoba. Kai kuma kana daga cikin mutanen da suka yi amfani da tunaninsu wajen kyautata rayuwar matasan nan. Me kake shirin yi?
A baya duk ƙoƙarin da za mu yi a kan mu ga cewan al'umma ko kuma matasa rayuwarsu ta hau kan tsari mai kyau, sun bar harkoki na shaye-shaye, mun na daɗe ina bayanin nan. Hasali ma har jama'a Turawa na zo da su jihar Kano. Mun samar da sinadari, mun samu mai ake sha, mai aka fi yin, wane irin miyagun ƙwayoyi aka fi ta'ammali da su a jihar Kano. Mun ɗau sample an kai Germany, an je an yi aiki a kai, an samar da sinadarin hana shaye-shaye na amai. Mun yi bayani, mun yi da gwamnati. Mun ce in Allah ya ba mu dama mu ba mu so mu saki wannan abin ya tafi a je a kashe shi ma a ƙi.
Amma sinadarin da za a ɗiga ma mutum a kan harshensa, duk abun da yake sha zai yi amai cikin minti ɗaya, sannan in ka kawo masa har abada ba zai sake sha ba. Mun yi wannan magana, an yi shi, an zo da shi, an kuma gwada shi. Amma abu ne da ke buƙatar is very capital intensive, sai gwamnati. Saboda haka irin waɗannan tsare-tsaren muna da su. Sannan tsari na rehabilitation shi ma sai gwamnati. Ba abu ne da za ka iya a matsayinka na individual ka ɗauka cewan za ka yi ba. Tsari duk wanda za mu yi daidai gwargwado na taimaka ma al'umma, na taimaka ma matasa, har yanzu muna yi, kuma muna fitar da sababbi. Kuma kwanan nan za mu fito da sababbin tsare-tsare wanda zai ɗauke yara daga kan tituna su samu sana'a, wasu koma makaranta. Yanzu ka duba daga lokacin a cikin tsarinmu ma na campaign, in ban manta ba, wanda ake kira 'yan jagaliya, mun ɗebi da yawa sun koma makaranta. Tun wancan lokacin ma da muka yi tsarin lokacin GPN, mun kai wasu makaranta. A cikinsu yanzu wani ya yi digiri, wasu sun yi digiri. Ka taɓa ganin su sun sake fitowa an ce musu 'yan jagaliya? Yanzu mutum yana nan tsaf da shi.
Shi wannan wataƙila wannan shi yasa ake ganin kamar kana jiƙawa masu mulki aiki, ga misali sanata da yake a ɓangaren da kake da kuma gwamnati.
To ai ba ma su ba, wasu ma sun ce wannan ɗan siyasar namu zauren nan bai san darajar kuɗi ba, wannan zaure bai san kaza ba. Saboda me yasa? Shi ba tsarin don yanda nake al'amurana na jama'a daban, su kuma tsarinsu na siyasa. Na san su kuma sun san sun faɗa cewa ni ban san darajar kuɗi ba, ban san kuma darajar yadda ake tafiyar da al'amuran siyasa ba. Haka nake watsar da abu saka-saka, ko kuma na zama me ake kira ne, kowa ya zo ya sara ya tafi. Eh? Wannan ba haka ba ne. Duk inda ka yarda na sun ƙi su ƙare.
Kuma sun ƙi su ƙare ki. Suna cewa kuma sun ƙi su ƙare, kullum fitowa suke ba.
To ai abu ne na Allah.
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a wataƙila wannan matasa kenan. A koda yaushe ko yanzu na shigo na ga mata da yawa a wurinka, mata 'yan siyasa, marayu da makamantansu. Ka san mu mata ne, duk abin da ake muna ƙoƙarin mu ji me aka yi wa mata tanadi. Musamman mata akan mutu a bar su da 'ya'ya marayu, za ka ga su ne akan gaba. Kuma mace ba abin da take so a duniya ka ba ta haihuwa kyauta, ka kula da ɗanta a asibiti, ka taimaka shi abin da ya fi damun ta kenan, ka ba ta haihuwa kyauta, ka ba taimaki ɗanta, mai gidanta baya nan ka ba ta abinci.
Wallahi.
Ya za ka yi da waɗannan mata da marayu a cikin wannan foundation ɗin, kamar yadda kake taɓa wannan kacici kacici kai tsaye kace na mijinta a karɓa? Ko ta yanda za ka yi a tabbatar cewa an ga mace marainiya ba mijinta ya mutu, 'ya'yanta, ya za a taɓa ta kai tsaye? Kana da wani tsari za ka fito da shi a taimake ta gurin haihuwa da makamantansu?
Akwai tsari na haihuwa, akwai tsari na maternity package, maternity pack wanda muka tsara cewa shi ma za mu ba da, za mu dinga kai shi asibiti. Duk wanda ta haihu a bata wannan pack ɗin, sanitary pack ne na masu haihuwa. Duk wanda ta haihu za a bata kyauta, har da ɗan abin cefane a ciki za mu ba da. Sannan shi kansa wannan kacici-kacicin, shekaran jiya a nan mun zauna mun yi maganan kacici-kacici, na ce don mata yanzu mun ƙara atamfa a cikin kacici-kacici. Atamfa ai mace ce ke ɗaura atamfa. In mace ta kira a bata atamfa. Su masu kacici-kacici mun faɗa, kuma ina gama an kai musu atamfofi yanzu da za su ba mata. Kacici-kacici na sati mai zuwa, mata in kin waya za ki samu atamfa.
Akan ƙari akan abinci kenan?
Ƙwarai kuwa, akan abinci, shi ma sutura tana ɗaya daga cikin abin da ɗan adam ke buƙata.
Haka.
Ko da na zo wannan matan da kike faɗa yanzu, wata ta nuna min zane ta ce wannan zanen kai ka bani shi yau shekaransa guda. Yana jikinta yanzu. Duk matan nan da kika gani, duk na kalle su na san zanen da suke ɗaurawa. Mu muka ba su, na san su.
Abin da nake nufi marayu
Marayu haka
Marayu.
kai tsaye za ka taɓa su, ka je kamar da kake taɓa su yanzu magidantan kai tsaye.
Na'am.
A taɓa marayun daga jijjige 'ya'yansu da ake barin su, wani zaka a gida gida za a bi ko kuma a wani abu da kake tunanin ka fito da shi. Ka san ita mace ba abin da ke so ka taimaki ɗanta, ka taimake ta a asibiti.
To shi a har yanzu Salamatu, tsari na marayu, in dai mun san mutum mace ce da marayu, to mukan taimaka.
Da marayu.
Wasu ma mun sama musu gidaje a jihar Kano.
Ana tabbatar abin yana zuwa hannunsu.
Yana zuwa hannunsu. Akwai iyayen marayu wanda an saya musu gida a Kano. Ni ban san gidajen ba, amma ni saya, kuma wanda suka kawo gidan aka saya suka danƙa musu suna nan. Sun sani, an sani kuma marayun ne. In dai mun san wannan uwar marayu ce da marayunta, to ba mu barin su haka. Ko mu ba su abinci, wasu mu gyara muhallinsu, wasu ma mu samo muhallin mu saya musu mu ba su. Wasu a kai su makaranta. Wasu an zo da su an ce a'a, wannan marayu ne, ba su da abinci, ba su da madara, muna saya mu ba su. Akwai tsari kuma da za a fitar da shi na Marayu zalla.
Yanzu ban manta ba, gidan marayu ka ba su mota ma, in ban manta ba ko? An ba da mota.
Akwai ambulance ta ɗaukar marasa
lafiya, eh, kaga wannan an kai tsaye.
Sannan mukan kai musu kayan abinci har gidan marayu, muna kai musu na musamman. Za mu kai musu kuma kwanan nan za mu kuma kai musu.
Akwai batun da cewa wato al'amura ne ake na al'umma. Ka fito ka faɗi tsari da ya shafi harka ta marayu zalla waɗanda ba su da yadda za su yi. Batun gidaje, ka ce an sai gidaje, akwai batun madara da ake kaiwa ta masu ciki ga misali. Da yawa daga cikin yanzu matan talakawa da suke haihuwa, za ka ga Allah yana ba su 'ya'ya uku, biyu, ba su ci sun ƙoshi ba za su shayar da yaran, madara suke da buƙata.
Da sababbin jarirai.
Kamar yadda shi kakakin ke cewa ana inganta wannan tsari, za a ƙara faɗaɗawa. Ga misali, wanne irin makoma kake ganin kana da ita a harkar siyasa idan har za ka koma ɓangare da ya shafi a ce kana jiɓantar al'amura na mutane, ya makomar siyasa ka za ta kasance a jihar Kano?
To, makoman siyasa wannan abu ne da Allah shi ya san gobe. Ni ban san me zai faru gobe ba. Amma a yanda Allah ya yi ni da siyasa da babu, Allah ya yi ni da tunanin jama'a da kuma son jiɓanta al'amuransu. Idan Allah ya kawo wani matsayi ko kuma Allah ya kawo wani dama a siyasance, to nan ne mutane za su fahimci lallai waye ne, me AA Zaura yake nufi da shiga siyasa. Yanzu ba za su gane ba. Wataƙila wasu sun fahimta, wasu ba za su fahimta.
Wasu na ganin jam'iyyar ma ka jingine ta gefe guda.
A'a, ban jingine jam'iyyar APC ba. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, har yanzu ina cikinta. Kuma babu yanda za ka ƙirga mutane su kai 10 a Kano a jam'iyyar APC ba ka ƙirga AA Zaura a ciki ba, ba zai yiwu ba.
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wataƙila na ga saboda mun ɗan ja lokaci, na ga batun madarar nan ma na ga kamar kafafen yaɗa labarai ake kaiwa. Akwai waɗanda ba a kai kafafen yaɗa labaran ne ko ana kai?
Ai akwai abubuwan da ake yin su ba su kaiwa kafafen yaɗa labarai.
Ok, wasu ba.
Akwai ƙwarai kuwa.
Ne.
So wanda muka sani, wanda aka kawo koke gidan rediyo ko wajen yaɗa labarai, shi muke kaiwa.
Rediyo.
Wanda suka zo suka kawo kuka ko kuma muka san da su, in mun ba su ba sai mun kai su gidan rediyo an faɗa.
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wataƙila idan muka duba tun bayan da aka kammala siyasa, kamar yadda muka faɗa, aka ci kakar siyasar nan tafiyar ta ake. Musamman tun daga kan harkar ma su kansu daraktoci da waɗanda suka yi kamfen ɗin da suka yi, kowa ta kansa yake a dare a nemi kowa. Ina structure AA Zaura take, ina jama'a AA Zaura suke, ina su kanta da'ira da gida-gida, mata da maza duk suna nan, ko kuma a kowa ya ce bari sai ta kaka a dawo. Ana tafa da su ko kuma ya abin yake?
To alhamdulillah, ni dai kamar yadda kika faɗa, har matakin ƙasa bayan an gama zaɓe shugaban ƙasa ya wargaza, ya ruguza.
Eh, ai shi ne nace ina naka yake?
Ni nawa yana nan, nawa yana nan, ga Director General yana zaune, duk nan daraktoci na ne suna zaune, babu kuma wanda aka ruguza, kowa yana nan da muƙaminsa, gida yana nan intact kamar ba a gama zaɓe ba.
Council.
Kuma duk abun da za mu yi a nan har mata ga su a waje, ga darakta ta mata suna nan.
Har matan duka?
Saboda haka har gobe har kullum, yanzu haka in kin tashi mun gama wannan hira da ku, tsari za mu zauna mu fitar na yanda za mu yi da jama'a da kuma yanda ake tallafa ma jama'a da kuma tsarin directorate ɗinta. Mu ba za mu ruguza ta ba har Allah ya kai mu wani zaɓe. Muna nan.
Akwai kuma yadda za a yi a murgina a tafi da su ɗin kuma?
Ana ma tafiya da su yanzu, ba su ƙare
Kaya ba za su ƙare ba?
Albashi yana ci gaba da sauka?
ba. Kaya suna nan. To ai inda muka ce yanzu misali su wannan al'umma, wannan jama'a, ai da su muka yi yaƙin neman zaɓe, da su aka yi al'amuran nan. Sannan yanzu ma da su muke zama mu shirya yadda za a tallafi jama'a da su. Riƙe su da kuma su ma riƙe al'ummansu, muna ƙoƙari duk wanda ya yi haƙuri lokaci zai yi. Amma babu wanda mu ba za mu ruguza directorate ɗinmu ba, tana nan intact. Za kuma mu ci gaba da riƙe jama'a, za kuma mu ci gaba da al'amuran jama'a.
Kowa yana nan.
Kowa yana nan.
To alhamdulillah.
Kuma duk inda ka ga ɗan gidan Zaura ko kuma wanda ka gani zai fita daban. In Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Ya ka faɗa, ka yi magana akan batun makomarka a jam'iyyance.
Masha Allah.
Kana cikin jam'iyya, ka faɗi yadda tsari yake na gida, ga DG a zaune, ga woman leader, ga sauran gaba ɗaya daraktoci da suke jagorantar ka a ɓangarori daban-daban har da ɓangaren media ga misali.
Na. Ga daraktoci.
Me ra'ayinka akan makomar jam'iyyar APC a Kano?
Ra'ayina akan makomar jam'iyyar APC a Kano shine ta dawo Allah ya ba mu sa'a. Jam'iyyar APC da dawo ta ci gaba da mulki a Kano, mu ci gaba da yin al'amuran al'umma a Kano. Muna fata in Allah ya yarda ba da daɗewa ba, zuwa kwana kaɗan jam'iyyar APC za ta dawo, jama'a za ta dawo a Kano in Allah ya yarda. Nan da kwana kaɗan in Allah ya yarda jam'iyyar mu ta APC ta ce a Kano. Muna mata fatan alkhairi, muna ma duk ɗan jam'iyyar mu fatan alkhairi. Kowa ya je ya yi wanki, ya yi guga, ya ajiye kayan da zai yi celebration in Allah ya yarda. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka. Jam'iyyar APC za ta dawo Kano, kowa ya je wanki.
In Allah ya yarda.
Ba akwai tsarin da aka yi ne saboda kamar yadda Salamatu ta faɗa, dukkanin gidajen imanin nan ba ma ganin wani gida yana motsi sai gidanka. Misali, za ka iya shigewa gaba saboda ka jagoranci sauran gidaje da suka suma a halin yanzu daga wancan lokaci zuwa yanzu su farfaɗo.
Ai in jam'iyyar APC ta dawo, ai kowa ya farfaɗo. Tunda ko in Allah ya yarda muna kyautata zaton kuma muna fata, muna kuma addu'a Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu jam'iyyar APC nasara, da ta farfaɗo da ta dawo duk wani ɗan jam'iyya ya farfaɗo, kowa ya farfaɗo insha Allah.
To, Your Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, jam'iyyar ka ta APC ta take shugabanci kamar yadda aka faɗa a ƙasa da ko'ina. Jihar Kano ta rabauta da muƙamai da dama. A cikin ciki akwai ministoci, akwai shugabancin jam'iyya. Ya kake ganin al'ummar da aka tura daga jihar Kano, musamman shugabancin jam'iyya da makamantansu? Kamun ludayin da ka gani. Yau sai a ce an shigo da wancan gida bai ƙoshi ba kuma ana shigo da wasu 'yan jam'iyyu, wasu suna koke-koke ma ba a yi musu muƙami. Kuma kuna ɗaya daga cikin wanda ake saka rai kuma wataƙila muƙami ma zai zo daga gurinka. Ana ganin in da ka samu babban muƙamin ma sai ka fi yin abin da ya kake kallon wannan abu alal misali?
To, ni dai na san duk inda aka zo, misali magana ta muƙami, na farko akan duba cancanta da kuma wane kaza ko wane ya kamata a bashi muƙami kaza ko a ba ta muƙami kaza. Duka waɗanda aka yi ba za mu ce wani abu akan kamun ludayinsu ba, tunda kamar yadda na yi bayani a farko, komai sabo ne a gwamnatin nan, su ma sababbi ne a muƙamansu. Kuma ga duba da yadda suka fara sai mu ce musu
Dan kullum ana ganin ku tare ne, za a ganka a hoto ga ka ga shugaban jam'iyya, nan ga ka ga shugaban ƙasa, nan ga ka ga Da kuna tare kullum a Ya kake ganin shige da ficen gurin ganin cewa jihar Kano ma ta amfana alal misali?
Na'am. Muna tare. Za ta amfana. A yanzu ma jihar Kano ta amfana kuma muna sa ran za ta amfana da muƙamai da yawa masu zuwa.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Ai akwai muƙamai da yawa. Misali yanzu a kusan kullum ko shugaban ƙasa zai fitar da sababbin muƙamai. Ina ganin a yanzu an ka raba muƙaman da za a bayar a Najeriya, in kin raba su kashi huɗu, maybe one quarter aka yi. Akwai muƙamai da yawa wanda mu kanmu muna sa rai a cikin jihar Kano. Kamar yadda kike faɗa, ni ma ya kamata a ni ma nan sa rai nake da ni da magoya bayana insha Allah.
To ina ga Garzali Yakubu,
Ya Salma, a ƙarshe dama saƙonka na ƙarshe muke son mu ji, saƙo ne da 'yan siyasa za su so su ji, saƙo ne da al'ummar gari ɗalibai za su so su ji, saƙo ne da mata masu ciki za su so su ji, saƙo ne da ɗalibai da magidanta da marayu.
Magidanta.
Kowa zai so ya ji wannan saƙo, ya gama kowa da kowa, har da sarakuna duka wanda suna son su saurari wannan saƙo naka, da jami'an tsaro da 'yan jarida.
Da sarakuna da malamai da jami'an tsaro Da 'yan jarida da 'yan makaranta da matan aure da 'yan mata da kowa da kowa. A saƙona ga al'ummar jihar Kano shine, don Allah don Annabi mu so junanmu, mu kuma yi ma jihar mu addu'a da al'ummar mu, mu kuma zauna lafiya. Mu bar bambance-bambancen siyasa. Shi al'amari na Ubangiji, duk da na yi maganan cewa Allah ya ba mu jam'iyya ta sa'a kuma duk ɗan jam'iyyar APC ya yi wanki da guga ya fito mu yi murna. Hakika duk wanda ke jam'iyya zai so jam'iyyarsa ta samu nasara da sauransu. To amma dai ina kira ga al'ummar jihar Kano da mu zauna lafiya. Duk siyasa muna yin ta don al'ummar mu ne. Duk wani abu da muke don kanmu, don al'umma muke yi. Idan babu zaman lafiya, babu wani abu da za mu mora, da za mu ji daɗinsa a jihar Kano. Ina mana fatan alkhairi kuma ina addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya da jihar mu da ƙasar mu da al'ummar mu. Saboda haka mu so junanmu, mu yi ma kuma jihar mu addu'ar zaman lafiya, mu kyautata zaton junanmu, sannan mu so junanmu.
Allah ya taimaki al'umma, Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki al'ummar jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya.